Na 24. Hanyoyin da ake bi ake zuwa gare ta ne dai suke canzawa. In ka karɓi ƙaddararka sai hanyarka ta zama mai sauƙi, in kuma ka ƙi karɓa sai hanyarka ta zama mai wahala. Zaɓi dai yana gare ka. Shi ya sa yadda da ƙaddara yake cikin shika-shikan imani. Kin yi kurakurai a rayuwarki Khadija, amma yanzu ya riga ya wuce. Kuma yanzu ma baki makara ba, baki makara ba. Ko yanzu kika tuba kika koma ga Allah kika daina mugayen halayenki, kika aikata ayyuka na gari, na tabbatar Allah zai yafe miki, kuma zai haskaka rayuwarki ya kyautata ƙarshenki. Khadija ta jinjina kanta ta ce, nadama na riga na yi ta Yaya Aisha. Tuba kullum cikin yinsa nake yi, amma zunubaina suna da yawa, laifuffukana suna da girma. Ki taya ni roƙon Allah gafara Yaya Aisha. Allah yana son ki ke kam. Ki duba ki ga yadda ya mayar da ke, yadda ya mayar da rayuwarki, ya ɗaukaka ki fiye da duk yadda kowa ya yi tsammani. Ki taya ni roƙonsa da bakinki mai albarka, wataƙila albarkacinki sai Allah ya yafe min. Tana maganar duk jikinta yana karkarwa, saboda tsabar tsoron Allahn da ta ji yana shigarta. Aisha ta girgiza kanta ta ce, zan taya ki roƙon Allah gafara Khadija, amma ba wai don Allah ya fi so na a kanki ba. Allah yana son mu baki ɗaya Khadija. Allah yana son ki sosai, shi yasa har yake son ki da rahamarsa. Har ya sa kika fahimci kin yi ba daidai ba kika tuba kika nemi gafararsa. Har ya dawo da ke cikin 'yan uwanki don yana so su ma ki nemi gafararsu. Da a ce bai so ki da rahamarsa ba, da sai ya ci gaba da ɓatar da ke har ƙarshen rayuwarki. Ko kuma da sai ya ɗauki ranki ba tare da kin tuba ba. Khadija ta gyara zamanta tana share hawayenta. Aisha ta sake cewa, ki zuba abinci ki ci Khadija. Ta ce, ina Humaira, ina Baby, ita ba za ta zo in ganta ba, ba za ta zo in nemi gafararta ba? Aisha ta ce, Humaira yarinya ce wacce ta sha wahalar rayuwa. Ki ba ta ɗan lokaci, ki ba ta ɗan lokaci, da kanta za ta zo gurinki. Inda akwai abin da na sani game da Humaira shine tana son ki sosai. Yanzu ta yi fushi ne, amma in ta sauko za ta zo gurinki da kanta. Ki zuba abinci ki ji. Khadija ta jawo wama da filet ta ɗan zuba abinci ɗan kaɗan. To ita ina ita ina enjoying abinci kuma yanzu? Ai enjoying abinci tamkar enjoying duniya ne. Ita kuma burinta shine ta nisanci duk wani abu da zai ƙawata mata duniya. Ta yi loma ɗaya, biyu, uku, sai daɗin abincin ya fara ratsa ta. She have forgotten irin yadda Aisha ta iya abinci. Ta ɗago kai suka haɗa ido da Aishan, ta yi mata murmushi. Ta sauko da kanta ta ƙara zuba mata wani abincin. Wasa-wasa sai ga Khadija ƙarin ta uku. Ga kuma lemun kwakwa mai sanyi tana korawa da shi. Lalle kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Sai da Aisha ta fuskanci ta fara ƙoshi sannan ta fara ba ta labarurrukan abubuwan da suka faru bayan barin ta gida. Ta gaya mata matsayinta na cikakkiyar likita a National Hospital Abuja. Khadija ta yi murmushi ta ce, "At last dai kin zama dakta, Dr. Aisha." Aisha ta yi murmushi tana tuno sanda suna yara. Kowannensu burin sai ya zama likita. Sai kuma ta ba ta labarin Abba, irin damuwar da ya shiga a sanadiyyar tafiyar Khadija. Yadda ya sha wahalar neman ta har daga baya ya haƙura. Yanzu ko maganar ta baya yi sosai. Sannan kuma Kamal. Aisha tana mentioning Kamal, Khadija ta yarda spoon ɗin hannunta tana kallon Aisha. Fuskar ta cike da tsoro ta ce, "Kamal, Kamal, kina nufin Kamal yana raye?" Sai a lokacin Aisha ta fahimci komai. Sai a lokacin ta fahimci cewa duk wannan tsawon lokacin Khadija ta ɗauka Kamal ya mutu ne. She was running away saboda tana tunanin hukuncin kisa ne a kanta. A hankali ta ce mata, "Khadija, Kamal yana raye, bai mutu ba. Ya sha dai wahala ya warke, amma har yau yana cikin ciwo, sakamakon ciwon zuciyar da ya kama shi na baƙin cikin rashin sanin halin da 'yarsa take ciki." Khadija ta sa hannu biyu ta rufe bakinta saboda wani kukan nadama da ya taso mata. So it has all been for nothing. Duk wannan wahalar da ta sha shekara da shekaru has been for nothing. Duk gudun da take yi saboda ta yi kisan kai, ashe bata yi kisan kan ba. Da sauri ta tashi ta shiga toilet ta rufe ƙofa ta jingina da ƙofar tana kuka. Amma ce mata aka yi ya mutu. Ce mata aka yi ana neman ta za a yi hanging ɗinta for murder. Har Aisha ta gaji da jira Khadija bata fito daga toilet ba. Don haka ta tafi ɗakin ta ta rabu da ita. Washe gari da safe Khadija ta tashi tana jin ta saka yau. Ta danganta hakan da irin kukan da ta yi jiya da kuma labarin da ta samu na Kamal. For 15 years kullum da nauyin kisan kai take kwana da shi kuma take tashi a ranta. Don haka kasancewar Kamal a raye ya sa ta ji tamkar an ɗauke mata kashi 50 cikin 100 da nauyin da yake kanta. Yanzu bayan Humaira dole ta nemi gafarar Abba da kuma Kamal.
Tun tana jin gidan shiru har ta fara jin hayaniyar masu gidan a falo. Tana iya jiyo har muryar Humaira da ta twins suna ta harkokinsu. Wata zuciyar tana gaya mata ta fita wajensu ko ganin Humaira ta samu ta yi. Wata zuciyar kuma tana kwaɓarta da cewa ba huruminta ba ne ba. Tana zaune bakin gado ta zabga tagumi tana kallon kanta a madubi, sai ta ji an buɗe ƙofa tare da sallama. Ta juya ta ga Aisha ce ta yi kwalliyarta fes cikin doguwar riga ash colour da ɗan kwalinta, wanda ta yi rolling sai ta ɗaura gashinta da shi. Wannan ya sake fitowa da kyawun fuskarta. Fatarta sai glowing take tana ɗaukar ido. Hannayenta biyu riƙe da twins ɗinta, yaran suna haɗa ido da Khadija suka ƙara lafewa a jikin mominsu. Aisha ta ce, "Oya, ku je ku gaishe da antinku." Suka taka a hankali suka ƙarasa gaban Khadija. Sannan suka durƙusa a tare suka gaishe ta. Ta amsa tare da ɗago su ta zaunar da su a side ɗinta. Tana jin wata irin soyayyar yaran tana ratsa zuciyarta. In ban da Baby ba ta taɓa son wani kamar yadda take jin son yaran ba. Jini kenan. Ta tambaye su sunayensu. A tare suka ce Muhammad Ahmad Junaid, Muhammad Ahmad Tijjani. Ta yi murmushi ta ce, "Nice name." Sannan ta ci gaba da yi musu tambayoyi. TJ ya ce, "To idan ke ma 'yar Abba ce, me yasa ba ma ganin ki idan mun je Dutse?" Ta ce, "Saboda ba na gida, na yi tafiya ne." Junaid ya ce, "Tafiya? Duk wannan shekarun ina kika je?" Ta ce, "Neman ilimi na tafi." TJ ya buɗe baki ya ce, "Ilimi kuma kin samu?" Ta yi murmushi ta ce, "Na samu Ahmad, na samu ilimi sosai. Duniya ta koya mana darussa da dama wanda maybe da a ce ina gida da ba zan samu irinsa ba. Kun san an ce experience is the best teacher." Sai da Khadija ta yi breakfast sannan Aisha ta haɗa mata ruwan wanka a baho. Ta zuzzuba sabulun wanka kala-kala wanda har sai da ta fara tunanin anya bata haɗa wani chemical reaction ɗin ba kuwa. Sannan ta sa Khadija ta cire kayanta kaf ta zuba a leda aka fita da su. Sannan ta shiga ruwan ta kwanta kawai. Aisha ta zo da kanta ta buɗe kan Khadija da niyyar wankewa. Amma abin da ta gani ya sa ta mayar mata da shower cap ɗin ta rufe. Gashin Khadija yana nan irin na Fulani, amma yanzu ko hannu ba zai iya shiga cikinsa ba. Ballantana kum, saboda danƙarewar da ya a fatar kanta. Aisha ta san babu abin da ba za a samu ba a cikin gashin nan. Kwarkwata, dandruff da ƙuraje. Sai da Khadija ta yi minti 30 a cikin ruwan. Sannan Aisha ta taimaka mata suka cuɗe jikinta. Amma abin mamaki, duk haɗe-haɗen da Aisha ta yi a cikin ruwan sai ta ga ko kumfar kirki bai yi ba saboda dattin jikin Khadija ya kashe kumfar. A nan Aisha ta fara tunanin wannan wace irin prison ce Khadija ta zauna a ciki. Ita dai a iya saninta gwamnati tana kula da prisoners tun daga cinsu da shansu da tsaftarsu har kula da lafiyarsu. Amma ba ta jin Khadija ta samu wannan kulawar, why? Amma ba ta tambaye ta ba, ta san she will tell her duk lokacin da ta shirya. Sai da ta yi mata ruwa uku sannan ta rabu da ita, ba wai don ta fita ba, sai don an ɗan rage babu laifi. At least yanzu za ta iya fita da ita zuwa wajen gyaran jiki. Sai da ta samo kayanta waɗanda suka yi mata kaɗan ba sa shiga jikinta sannan ta kawo wa Khadija. Amma sai ga Khadija tana yawo a cikin kayan kamar ta saka buhu. Haka dai ta lallaɓa ta ta shirya ta ce ta zo su fita. A falo Khadija ta tsaya tana rarraba idon ko za ta ga Humaira, amma ta ga ba ta nan. Aisha ta ce mata sun tafi Islamiyya da twins. Yau weekend ba boko, sai Islamiyya suke zuwa, bayan la'asar su dawo. Khadija ta yi raurau da ido ta ce, "Aisha, ke kam kin ji daɗinki, zuciyarki mai kyau ce. Kin riƙe Baby da gaskiya tun kafin ki san 'yar uwarki ce, kuma yanzu ma kin riƙe ta duk da kin san 'yata ce." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Humaira is a very good girl. She deserves a good life. Kuma shi ne abin da za ta samu insha Allah." Khadija ta goge hawayen da ya taru a idonta tana tuno ƙaddarar da ta raba ta da Humaira. Lallai Ubangiji yana yin komai nasa a bisa dalilin da shi kaɗai ya sani. Wato ya raba ta da Humaira ne saboda ya san ci gaban zamansu a tare zai kasance cutarwa ne ga Humaira. Shi yasa ya raba ta da ita, daga ƙarshe ya haɗa ta da inda za ta samu kulawar da ta dace da ita. Ba su fita daga gidan ba sai da suka biya ta boys quarter gurin Ya Sayyadi. Suka gaya masa za su fita su dawo. Ya tambaye su Humaira, Aisha ta sanar da shi tana makarantar Islamiyya, amma ta kusa dawowa. Maganar Islamiyyar nan ta yi masa daɗi sosai. Daga nan gurin wani gyaran jiki suka wuce. Gurin da Aisha takan je a yi mata kitso, a yi mata komi da komi, ko kuma duk sanda take so ta yi pampering jikinta. Suna yin gyaran jiki kuma suna sayar da duk wasu mayuka na gyaran jiki wanda suka dace da kalar skin ɗinka. Suna zuwa Aisha ta ce a gyara wa Khadija kanta first. Sai da aka saisaye gashin Khadija aka mayar da shi kamar na maza, sannan aka samu aka wanke shi tas. Aka cire duk wata halitta da take ciki. A take Khadija ta ji wani irin iska tana shigar ta. Ji take kamar ta kwanta a wurin ta yi barci.
Daga nan suka koma hannayenta da ƙafafuwanta. Sai da aka jiƙa su a wani ruwa na musamman sannan aka zo aka kankare fasan ƙafar ta sama-sama. Aka shafa ƙafar da mayuka na musamman da za su taimaka gurin healing ƙafar, sannan aka yanke mata faratanta na hannu da na ƙafa aka gyara su tas. Bayan sun gama, ita da kanta ta zauna take ta tattaɓa hannunta. Ji take kamar ba nata ba. Kafin su bar gurin aka haɗa mata mayukan da za su taimaka gurin gyara mata fatar ta da ta lalace, mayuka da magungunan da za su gyara mata gashinta. Aka kuma ba ta shawarwarin yadda za ta ci gaba da kula da jikinta. Daga nan bayan Aisha ta biya kuɗi sun fita sai gurin gyaran baki. Khadija bata san irin dattin da haƙoranta suka yi ba sai da aka fara wanke mata su. Ana yin wanki na farko aka ba ta wani ruwa aka ce ta kuskure bakin da shi ta zubo a wata tasa. Wani irin datti da ta gani sai da ta ji kunyar duniya duk ta lulluɓe ta. Haka aka kankare mata haƙorin tas aka wanke mata shi. Sai wani numfashi mai daɗi take shaƙa tana ajiyar zuciya. Ba su sayi kayan sawa ba saboda Aisha babu abin da bata sayarwa na sakawa sai underwears, don haka su kaɗai suka siya ba kaɗan ba. Account ɗin Aisha ya girgiza. Dama kuma ga shi bata farfaɗo ba daga gini da kuɗin da ta kashe gurin walima. Amma ko a jikinta abin da ta yi da kuɗin a gurinta ya fi kuɗin muhimmanci. Ana sallar la'asar suka dawo gida. A bakin gate suka ga Humaira a tsaye hawaye yana bin fuskarta. Da sauri Aisha ta yi fakin suka fito ita da Khadija. Suna rige-rigen tambayar Humaira lafiya. Ta nuna musu wata taxi da take ƙoƙarin barin layin ta ce ya tafi. Aisha ta ce waye ya tafi? Humaira ta ce ya Sayyadi ya tafi ya koma Lagos. Khadija ta kamar za ta fita da gudu ta bi bayan motar. Aisha ta riƙe ta ta ce mai yasa ya tafi babu sallama? Me yasa ba zai jira mu mu dawo ba? Da za mu fita bai ce mana zai tafi ba ai. Humaira bata kula ta ba sai da Aisha ta ce mata me ya ce miki kafin ya tafi? Menene dalilinsa na tafiya babu sallama? Humaira ta ce bayan na dawo na je na gaishe shi. Ya yi min tambayoyi akan abin da nake ciki na bashi amsa. Sai ya yi min nasihohi akan rayuwa sannan ya ce min zai tafi. Wai ya gama abin da ya kawo shi. Dama ya taho ne don ya neme ni ya ga halin da nake ciki. Sannan kuma don ya sada mama da danginta, to ya gama duk biyun. Na ce masa ya jira ku dawo ku yi sallama amma ya ƙi, ya ce babu amfanin yin hakan. Suna cikin maganar Nura ya ƙaraso shi ma a tashi motar. Suka yi masa bayanin abin da ya faru. Ya jinjina kai ya ce, "He is a good man, a real good man. Ya ga gidan akwai alamar maiƙo, ba ya son ya yi mana sallama mu yi tunanin yi masa wani abun. Duk abin da ya yi, ya yi ne don Allah, Allah ya saka masa da alkhairi." Aisha ta ce amin. Ya shigar da motarsa gida. Ita ma Aisha ta shigar da tata. Humaira ta bi su a baya aka bar Khadija a gurin tana kallon hanyar da motar ta bi, kamar mai jiran ta ga ya juyo. A hankali ta ce ita kaɗai, "I don't even know his real name." Yes, akwai real good people like Ya Sayyadi a duniya. Mutanen da suke aikata alkhairi without wanting anything in return. Ladan kawai suke so a gurin Ubangiji. Yes, akwai su, amma sun yi kaɗan a wannan zamanin da son abin duniya ya yi wa mutane yawa. Humaira ta lura da gyaran da aka yi wa Khadija wanda ya fara fito mata da kamanninta na mamanta, amma sam wannan bai sauko da zuciyarta ba. Kallonta kawai take a matsayin wadda ta yi attempting kashe mata mahaifinta, don haka suka shiga cikin gidan bata tsaya falo ba, wucewarta ta yi ɗakin su Junaid, wanda yanzu shi ta mayar gurin zamanta. Nura ma kallo ɗaya ya yi wa Khadija ya wuce sama. Shi sam zuciyarsa bata kwanta masa da wannan Khadijar ba. At least gwara waccan kaɗan cewa mutuniyar banza ce, amma wannan fa dole ya ɗau mataki. Hawansa sama ya sa dole Aisha ta bi shi a baya. Da ta yi masa maganar abinci ma cewa ya ta kawo masa sama a nan zai ci. Don haka sai ya zamana an watse an bar Khadija ita kaɗai a falo sai 'yan aiki. Ta shiga ɗakin da aka sauke ta ta ijiye kayan da suka siya ta yi alwala ta yi sallah. Sannan ta zauna a gaban madubi tana kallon kanta. Ta dai ɗan yi kyau ba kamar jiya ba da ta ga kanta. Ta cire ɗankwalin kanta tana shafa sabon askinta tana jin tabbunan ƙurajen da aka kankare mata aka wanke mata. Ta yi ajiyar zuciya, she is home, finally home. Amma kuma ina ne home ɗin nata takamaimai? Where does she fit in? Where does she belong to? Menene role ɗinta a wannan family ɗin da daga gani ka san they got everything covered? Ta lumshe idonta tana tunani. When was the last time she really belonged somewhere? Tun kafin ta auri Kamal. Sai dare Aisha ta dawo gurinta. Ta zauna a bakin gado ta ɗauko phone ɗinta tana kallon ta ta ce, "Are you ready?" Gaban Khadija ya faɗi ta ce, "Ready for what?" Aisha ta ce, "Zan kira Abba in gaya masa kin dawo." Nan take bugun zuciyar Khadija ya ƙaru. Ta fara tambayar kanta, "Is she ready?"
Ta shirya fuskantar Abbanta bayan duk tarin laifuffukanta? He may not be as forgiving as Aisha. Is she ready to face her family, her friends, bayan da yawa daga cikinsu sun san abin da ta aikata? Aisha ta lura cewa Khadija a tsorace take. Da haka ta ce mata, "Khadija, Abba ne fa Abbanki. Kin sani duk duniya babu mai son ki kamar Abba. Ba na jin zai guje ki, ko ma me kika yi, ko ma me kika zama." Khadija ta yi hankalinta bai kwanta ba har aka kira Abban aka saka shi a speaker. Bugu ɗaya ya ɗauka, muryarsa fes, ya ce, "Aisha, Abba, ya aka yi ne? Kun koma Abuja ne ko har yanzu kuna Yola?" Aisha ta gaishe shi sannan ta ce, "Mun dawo Abuja, Abba, tun jiya. Ka yi haƙuri ban kira ka na gaya maka ba. Abubuwa ne suka yi ta faruwa bayan dawowar tamu. Shi yasa na bari sai da muka nutsu tukunna na kira don in yi maka bayani sosai." Muryarsa cike da concern ya ce, "Abubuwa waɗanne iri, Aisha? Allah dai ya sa alkhairi ne." Ta ce, "Alkhairi ne ma, Abba. Ka tuna yarinyar nan da na gaya maka na ɗauko daga gidan marayu?" Ya ce, "Dama na sani ai, tun farko sai da na gaya maki ki tattara yarinyar nan ki mayar da ita, kika ƙi yarda. Na san babu alkhairi a tare da ita, me ta aikata miki?" Aisha ta lumshe ido ta buɗe ta ce, "Babu abin da ta yi min, Abba. Mamanta ce ta zo neman ta." Ya katse ta da sauri, "Alhamdulillah, shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Sai ki ba ta abarta su tafi. Allah ya raka taki gona. In ce dai sun tafi ko?" Aisha ta ce, "Abba, ba su tafi ba, suna nan gaba ɗayansu. I can't send them away saboda." Ya ce, "Saboda me? Zancen banza, zancen wofi. Wato so kike ki mayar da gidanki dandalin 'yan iska ko? 'Yar ba ta ishe ki ba sai kin ɗauko uwar kuma. Ki kiyaye ni, Aisha, tun kafin in taho har Abuja in fatattake su da kaina." Aisha ta kalli Khadija wacce ta sunkuyar da kanta ƙasa tana sauraron maganganun Abba. Idonta tab da hawaye. Sai da ya gama faɗansa sannan Aisha ta ce, "I can't send them away saboda Khadija ce maman yarinyar." Suka yi shiru baki ɗaya, ba don numfashinsa da take ji yana fita sama-sama ba, da za ta iya cewa ya kashe wayar ne. Can ya ce, "Khadija, Khadija fa kika yi cewa, Aisha? Wacce Khadijan kike nufi?" Cikin rawar murya ta ce, "Khadijan Abba, Khadijan ka, Khadijan mu, Khadija ce Allah ya dawo mana da ita. Jaririyar da Khadija ta tafi da ita, ita ce na ɗauko a gidan marayu ban sani ba." Ya katse ta cikin ɗaga murya ya ce, "Ina yarinyar take?" Ta ce, "Tana nan tare da mu, Abba." Ya ce, "To ku ɗauke ta ku kai wa Kamal ‘yarsa. Ita kuma Khadija ki gaya mata kar ta sake ko da wasa in ga ƙafarta a dutse. Ta tattara ta bar miki gida ta koma duk gidan uban wanda take duk shekarun nan. Ba na son ganin ta, babu ni babu ita. Ta saka a ranta cewa ita ɗin ba ta da uba, don ni na riga na sallama wa duniya ita." Bai jira mai Aisha za ta ce ba ya kashe wayar. Jikin Aisha gaba ɗaya ya yi sanyi. Ta kalli Khadija ta ga ta rufe fuskarta da hannayenta tana kuka marar sauti. Kawai sai ta ji ta kasa cewa da ita komai. Sai kawai ta miƙe ta bar ɗakin. Sai da ta biya ta kicin ta wanke fuskarta sannan ta hau sama. Tana zuwa ta tarar Nura har ya kwanta ya kashe fitila, abin da bai saba yi mata ba. Ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito ta yi shirin bacci. Sannan ta hau gado kusa da shi ta kwanta. Ga mamakinta sai ta ga ashe idonsa biyu ya kwanta rigingine yana kallon silin. Sai ta ji ta kasa ce masa komai saboda already kanta a toshe yake. Sun jima shiru sannan cikin straight murya ya ce mata, "When is she leaving?" Ta gane wa yake nufi amma sai ta matse ta ce, "Wa?" Ya jiyo fuskarsa babu wasa ya ce, "Kin san wa nake nufi ai. Yaushe za ta tafi? I hope ba kina tunanin ajiye ta a gidan nan ba ne ba." Ta miƙe zaune tana jin ranta yana ɓaci ta ce, "To ina zan kai ta? Ina nake da shi da zan ijiye ta in ba nan ba?" Ya miƙe zaune ya ce, "Dutse mana, ki mayar da ita gida, ai ba mu muke da haƙƙin riƙe ta ba." Ta ji kukan da take riƙewa yana ƙoƙarin fin ƙarfinta ta ce, "Abba ya ce kar ta sake ƙafarta ta taka dutse, ya ce babu shi babu ita. Idan na kore ta daga nan ina kake so ta tafi?" Ya miƙe tsaye ya ce, "Oho mata, ita ta sani ina take all this year. Ta koma inda ta fito, ni dai ba a gidana ba. Kalle ta fa ki gani, only God knows yawan adadin cututtukan da suke jikinta. So yake haka kawai muna zaman mu lafiya ta zo ta kwasa mana jaraba ko ta shafa wa yaranmu ta cuce mu?" Aisha ta saki baki tana kallon sa. Ya nuna ta da yatsa fuskarsa a murtuke ya ce, "Na ba ta kwana 2 ta san inda dare ya mata. In kuma ba haka ba zan fitar da ita da kaina." Ya juya ya fita daga ɗakin ya bugo mata ƙofa. Tana jin sa ya buɗe, adjacent room ya shiga. Ta koma ta kwanta hawayenta yana sauka a kan filo. This is the first time in history da suka raba ɗaki da mijinta. Ta rufe idonta tana tuno kalaman Umma na ƙarshe a gare ta. "Aisha, ga amanar Khadija nan, ki kula da ita." A hankali ta ce, "I'm sorry, Umma, na kasa."
Washegari Monday, ranar Aisha za ta yi reporting gurin aikinta, don haka tun asuba suka tashi kowa yana shirin fita. Duk abin da take wa Nura kullum bata rage komai ba, amma shi kan fuskar sa tamau babu wasa a cikinta. Da ta kawo breakfast ma kirawo 'ya'yansa ya ce su dawo sama su ci abincin a gabansa. Yana yi kuma yana yi musu tambayoyi akan baƙuwar gidan, har da tambayar su wai ta shiga kicin gurin girki. Ita dai Aisha bata kula su ba. Humaira ma tun da ta tashi da asuba ta gama abin da za ta yi ta je kicin ta taya su aiki. Ta haɗa musu lunch basket ɗinsu ita da twins, sannan ta ɗibar musu breakfast. Har za su fara ci ta ji abbansu ya kira su sama, don haka ta rabu da su suka tafi. Ta zauna ta ci nata ita kaɗai. Tana kallo Anta Aisha ta aika wa Khadija abinci ɗaki, amma bata yi ko tunanin ta je gurinta ba. A haka ta zauna ta jira har kowa ya gama shiryawa. Ta gaishe da Nura, ya amsa fuskarsa a sake yana tambayar ta sauƙin jikinta. Tana kallo Aisha da twins suka shiga ɗakin Khadija suka yi mata sallama, amma ita bata shiga ba. Ta yi zaton Anta Aisha za ta tura ta, amma sai ta ga ta rabu da ita. Daga nan Nura ya ɗebe su ya tafi da su makaranta, tunda shi ne suke hanya ɗaya. Ita kuma Aisha ta tafi ita kaɗai. Ranar haka ta wuni a makaranta tana jin babu daɗi. So take ta samu wanda za ta yi magana da shi, wanda zai ba ta shawara akan abin da ya kamata ta yi. Wani ɓangaren na zuciyarta kuma tsananin son ganin abbanta ne a ciki. Ita bata san me Anta Aisha take jira ba, har yanzu bata kai ta gurinsa ba. Yau ma kamar kullum, sai ƙarfe 5 suka dawo gida, a gajiye tiƙis. Tana shiga falo ta ga Khadija da Aisha a zaune suna magana. Daga dukkan alama magana mai muhimmanci suke yi. Twins suka tafi da gudu suka rungume mominsu. Khadija ta buɗe musu hannu alamar su taho, amma sai suka noƙe. TJ ya ce, "Dadinmu ya ce mu daina taɓa ki." A lokacin ya shigo fuskarsa babu rahama. Ya amsa sannu da zuwan Aisha, amma ko kallon Khadija bai yi ba ya hau sama. Humaira ta durƙusa ta gaishe da Aisha sannan ta miƙe za ta shige ɗaki. Aisha ta ɓata rai ta ce, "Ke zo nan." Ta dawo ta durƙusa ta ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Uniform zan je in cire in yi wanka." Aisha ta ce, "Me na gaya miki akan ƙin gaishe da mutane?" Ta sunkuyar da kanta sannan ta ɗago ta kalli Khadija ta ce, "Barka da yamma." Bata jira amsa ba ta miƙe da sauri ta shige ɗaki. Khadija kanta yana ƙasa ta ce, "Ba ta da laifi, ba su da laifi gaba ɗayansu. Ni na ja wa kaina." Muryar Nura yana kiran Aisha ta katse maganarta. Ya ce, "Na dawo ko baki ganni na dawo ba?" Ta miƙe da sauri tana jin babu daɗi ta hau sama. A ɗaki bayan Humaira ta shiga sai ta zauna kawai ta kasa tashi ta cire kayan nata. Daga baya ta miƙe ta ɗauko jakarta ta ɗauko wayarta a ciki ta kunna. Wayar tana gama settling ta nemo namba ɗin Al'amin ta kira. 2 days kenan rabon da ta gan shi. 2 days ɗin da a cikinsu rayuwarta ta canza completely. She want to see him. She want to tell him everything. Sai da ta gama ringing ta katse bai ɗauka ba. Ta turo baki tana jin haushinsa. Ta fara ƙunƙuni kenan sai gashi ya kira. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka. Amma ta yi shiru ba ta ce komai ba. Shi ma a nashi ɓangaren shirin yayi. Yana jiran ta yi magana. Sai da ya tabbatar ba ta da niyya sannan ya ce, "Ya jikin naki?"
Ta ce, "Da sauƙi, na warke." Sai kuma ta kuma yin shiru. Ya ce, "Ko laifi na yi ne?" Ta ce, "Oho." Ya ɗan yi dariya ya ce, "Ni ban ce kin yi laifi ba, ke da kika gudu kika bar ni sai ke za ki ce na yi laifi. Ke ko missing ɗina ba kya yi ko?" Ta ce, "I, ba na missing ɗinka, ina dai missing mami." Ya ce, "Kina son mamin kika tafi kika bar ta, ki dawo ki zo mu yi zaman mu kin ji, please." Ta ce, "Ni na fi son nan gidan." Ya ce, "Ok, shikenan. Bari an kashe wayata kawai. Tunda ba kya son gidan mu ai ba kya so na kenan." Da sauri dan kar ya kashe bata faɗa abin da ya sa ta kira shi ba ta ce, "I want to see you." Dariya ya ce, "You want to see me? Ke da kika ce baki yi missing ɗina ba, ya aka kike son gani na?" Ta ɓata rai ganin ya canza mata nufinta. Ta ce, "Ba kai nake son gani ba fa, so nake in yi magana da kai." Ya ce, "Oh really? Kina son magana da ni amma ba kya son gani na?" Ta ce, "I'm serious ya Amin. Wani abu ne ya faru, I need to talk to you." Sai kuma da sauri ta ce, "But ba wai ina son ganin ka bane ba. I just want." Sai kuma ta rasa me za ta ce. Sosai yake dariya, ya manta rabin da ya yi dariya irin ta yau. Ya ce cikin wata irin murya, "Oh my dear Humaira, you have no idea how much I miss you." Ta ɓata rai kamar yana ganin ta ta ce, "Za ka zo ko ba za ka zo ba?" Ya daina dariyar ya ce, "Of course zan zo, ni na isa ki kira ni in ƙi zuwa? But kafin na zo, I hope it's not something serious." Ta fara kamar za ta yi kuka ta ce, "It is serious. It is about my mother. She is here." Ya miƙe tsaye daga zaunen da yake a kujerarsa ta ofis ya ce, "What? How? Ji nake yi ai ta mutu." Sai ajiyar zuciya ta ce, "A'a, tana nan a gidan nan yanzu. Please ya Amin, ka zo ka gaya min yadda zan yi." Ya fara rufe file ɗin gabansa yana cewa, "Gani nan yanzu, don't do anything stupid kafin in zo. Kar ta ce ki bi ta wani gurin ki bi ta."
Ta katse wayar tana jin daɗin irin concern ɗin da ta ji a muryar Al'amin. Wato kar ta bi ta wani gurin saboda yana tsoron kar ta gudu da ita. Ta yi murmushi ta ce a fili, "I'm not that stupid, ya Amin." Tashi ta ta shiga toilet ta ɗan watsa ruwa ta fito ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Babu abin da ta yi wa fuskar ta, ta saka hijab ta fito. Kicin ta tarar da Anta Aisha da mamanta suna girki tare. Sai kawai ta ji ba za ta iya zama a kicin ɗin ba, ta dawo falo ta zauna. Bata jima ba ya ƙaraso ya gaya mata a waya. Ta leƙa kicin sai kuma ta rasa me za ta ce, sai ta koma falo ta kira ɗaya daga cikin 'yan aikin gidan ta ce ta gaya wa Anta Aisha Al'amin ya zo, za ta je waje gurinsa. Yarinyar ta faɗa, Aisha ta ce mata ki ce mata ta saka musu kujeru su zauna a balkoni. Khadija ta tsaya da abin da take tana kallon Aisha. Ta ce, "Wai har ta isa samari?" Aisha ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Kalle ta mana ki gani. Besides, yaron gidan mami ne, gidan da nake baki labari." A waje kuma Humaira tana fitowa Al'amin ya taho gurinta cike da concern. Yana kallon ta ya ce, "Are you okay?" Har sai da ya so bata dariya. Ta kawo musu kujeru amma sai ya kasa zama sai da ta tabbatar masa she is okay tukunna. Ya zauna yana ɗan leƙa falon gidan ya ce, "Yanzu tana ciki?" Humaira ta ce, "Eh, tana nan. Suna kicin ita da Anta Aisha." Ya ce, "Wai har sabo suka yi?" Ta ɗan yi murmushin takaici ta ce, "They are sisters." That got his attention. Ya maimaita "sisters." Daga nan ta faro masa labari tiryan-tiryan kamar yadda Aisha ta bata har zuwa barin Khadija gida. Ta ce, "She is so bad that har ta iya ɗaukar wuƙa ta cakawa babana." Da sauri ya ce, "Humaira, menene haka? Mamanki ce fa. Kar ki faɗi abin da Ubangiji zai yi fushi da ke a kanta. Su iyaye, no matter how bad they are, lallaɓa su ake yi. Baki san cewa yana daga cikin manyan jarabawoyin Ubangiji ba? Ya jarabce ka da iyaye waɗanda ba na gari ba. Ga su dai mutanen banza, sannan kuma ga su iyayenka. To ya za ka yi da su?" Ta goge hawayenta ta ce, "It is just that na sha wahala a rayuwa, ya Amin. Na sha wahala all because of her selfish interest. Kullum ina mata uzuri cewa wata muguwar ƙaddara ce ta raba ta da gida. Kullum ina tunanin yanayin abin da ta yi ne saboda babu yadda za ta yi. Ashe ita ta zaɓi komai, ita ta zaɓi hanya mara kyau." Yana kallon yadda fara'ar fuskar ta ta yi red saboda kuka da ɓacin rai. Ya ce, "Kar ki ce haka Humaira, ki daina aibata mahaifiyarki na gaya miki. Kin sha wahala ne a rayuwa ba wai saboda ita ba. Kin sha wahala ne saboda ƙaddarar ki ce cewa za ki sha wahala a farkon rayuwarki. Ƙaddarar ki da tata are linked together saboda ita ta haife ki. Kowa kika gani a duniya rayuwarsa yake living. Babu wanda zai ajiye tasa rayuwar ya yi living ta wani." Haka ya ta yi mata maganganu masu daɗi har sai da ya ga ta saki ranta. Sannan ya saka ta yi masa murmushi. Sun jima suna tattaunawa akan sabbin canjin da aka samu. Yana ta yi mata tambayoyi dangane da maman nata tana amsa masa. Sannan kuma sai suka koma magabar babanta. Tana buga ƙafa a ƙasa ta ce, "Ni so nake in je gurinsa, so nake in gan shi." Ya ce, "Wai kina nufin bai san kin dawo ba? Ya kamata a yi tun ranar a sanar da shi, me ake jira kuma?" Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Ban sani ba wallahi. Anta Aisha ta ce za ta kai ni amma har yanzu shiru." Ya ce, "Ki sake yi mata maganar, na san ba mantawa ta yi ba, amma ki sake tana mata." Daga nan kuma sai suka kama murna. Al'amin ya ce, "Dole yanzu in je in ba mami labari, na san za ta yi farin ciki sosai." Humaira ta ce, "In na je gurin babana zan taho da shi har nan gidan ya gaishe da Daddy da mami ya yi musu godiya." Sai da aka fara kiran sallar magrib sannan ya yi mata sallama. Ya miƙe yana leƙen falon ya ce, "In shiga in gaishe ta?" Ta tara ƙofar ta ce, "Ba yanzu ba, sai mun shirya tukunna." Ya juya ya tafi tana dariya zuciyarsa fes. Yana fita da mota Nura yana shigowa suka yi clear. Ya ga Nura yana driving da wani a zaune a gefensa, amma ya juya kansa ɗayan side ɗin, duk da haka sai ya ga kamar ya san shi. Ya daga kafaɗa ya yi tafiyarsa, Allah Allah yake ya je gida ya ba wa mami labari. A cikin gidan kuma Nura yana parking ya ga Humaira tana ƙoƙarin ɗauke kujerun da suka zauna. Ya fito ya ce mata, "Bar su kawai Humaira, bara mu yi sallah za mu zauna ni da baƙona a waje. In kun shiga ki gaya wa Aisha na dawo ina waje da baƙo, a kawo mana abinci a nan." Ta amsa ta shige, shi kuma ya juya yana tsokanar abokin nasa, "Ka san gwauraye babu abin da kuke so irin a sauke ku da abinci." Baƙon ya yi dariya yana kallon Humaira da take shiga ciki ya ce, "Tabbas, musamman irin abincin da ake kai maka ofis ne. Gwara ma ka gaya mata kwano biyu za ta yi min, da wanda zan ci a nan da wanda zan tafi da shi gida." Suka sake yin dariya, daga gani sun saba da juna sosai. Sai da suka yi sallah a masallacin anguwa suka dawo sannan suka tarar Humaira da 'yar aiki suna shirya musu abinci a balkoni. Har suka gama idon sai yana kan Humaira. Sai da suka tafi ya ce, "Wannan yarinyar dama a nan take?" Nura ya ce, "Wa kenan, Humaira?" Abbas ya ce, "Eh, ita." Nura ya bata fuska ya ce, "Ka san ta ne?" Ya ce, "Na taɓa zuwa dai na duba ta a asibiti tare da matar yayana."
Amma na ɗauka a gurinta take, shi yasa na yi mamakin ganinta a nan. Nura ya ce mata yayanka? Wace matar yayanka? Abbas ya ce Moon. Nura ya murmushi ya ce, "Oh mami, she is like a friend to my madam." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.